Ya ce yana so tunda yanayin azumi ce an zo da ansa kuwa. To kuma sai na ga shi kansa iya muryar sa ansa kuwa ce. To kuma malam ya ce a yi abu sai a yi. Saboda cikin umarnin malam mun zo da abin magana za mu ba malam zai gaya wa wannan manzon Allah. To kuma yadda na gaya muku shi in ana faɗarsa hajiya in kina da buƙatar ta kawo ba a so. Allah ya saka ƙirjin malam a taimake shi a ƙara masa lafiya ya gaya mana abin da zai amfani mu. Malam bismillah.
Na fa tsuke. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana da ya azurta mu da ƙaunar annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da annabi alaihi salatu wassalam. To, annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa a ji daɗi, a maimaita a ji daɗi, a nanata, a jaddada, a sake tisa a ji daɗi to sai manzon Allah. Gashi annabi kullum sabo ne shi, to Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya cika mu da ƙaunar annabi. To, malama ta ce akan annabi za a yi bayani, kuma daman ranar hatama rana ce ta manzon Allah, alayhi salatu wassalam. To ban sani ba yadda muka zauna a nan, ko za a iya jurewa mu kai zuwa shan ruwa? To ban sani ba. Allah, to aini magana ta gaskiya, in dai ina faɗar annabi, la fahara, fa amma bi ni'imati rabbika fa hadis. In dai akan annabi ne, to wallahi yadda na tsaya ɗin nan sai mu kai shan ruwa, ban gaji ba, ban saurara ba, abin da aka faɗa in an wuce an bashi wani za a ji sabo. To shi manzon Allah haka yake. To ban sani ba malama ko za a kai shan ruwa ko kuma dai. To, Allah ya ƙara annabi daraja. Annabi alaihi salatu wassalam annabin duniya ne, tun da Allah ya ƙagi duniya, duniya ba ta taɓa ganin annabi irin manzon Allah ba. Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa duniyan nan guda 124,000, manzanni guda 313, na cikin Alƙur'ani Furqan guda 25. Allah ya ware ulul azmi minar rusuli, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, sai Annabi Muhammadu, alayhi salatu wassalam. To don haka Annabi alaihi salatu wassalam ya fi su girma, ya fi su daraja, ya fi su muƙami, ya fi musu matsayi, kai Allah ma a taskarsa ta la ilaha illallahu Allah bai ƙage halitta irin manzon Allah ba, alaihi salatu wassalam. To Allah subhanahu wata'ala shi ya sa mu al'ummar annabi mu gode wa Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce mana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Allah subhanahu wata'ala ya ce mu ya zaɓe mu, mu ne mafiya ɗaukaka, mafiya daraja da alfarma, ya fitar da mu daga shauran al'ummatai. Da Allah subhanahu wata'ala ya fitar da mu, Allah sai ya ce to annabin daban da kamar sa ku na tanadar wa shi, shi kuma annabin na tanadar masa ku. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya dinga nuna wa Annabi Musa irin girma da daraja na al'ummar annabi. Allah ya ce, Ya Musa, kaga wata al'umma idan suka yi nufin aikata alkhairi, in ba su aikata ba, zan ba su lada. A'a, na yi niyya zan aikata wani abin alkhairi, ban aikata ba, to Allah subhanahu ta'ala zai ba ni lada. Idan na yi nufin aikata sharri, ban aikata sharrin ba, Allah zai ba ni lada. Idan kuma na aikata alkhairin da na niyya, Allah zai ninka min ladana. Idan kuma na yi nufin aikata sharri, sai na aikata shi, Allah ce za a bani zunubi guda ɗaya. Annabi Musa ya ce, Ya Ubangiji, ka sanya wannan al'ummar ta zamo al'ummata. Sai Allah ya ce, A'a, ya Musa, hazihi tilka ummatu Muhammadin. Wannan al'ummar annabi Muhammadu ce. Ya Musa, bara ka ji matsayinsu, idan ɗaya daga cikin al'ummarsu, al'ummar wannan annabin, idan ya yi zunubi, ya Musa, na buɗe ƙofata, in ya ce, Astagfirullah, zan karɓe shi. Saɓanin al'ummar Annabi Musa, da suka yi laifi, suka yi ɓarna, suka yi zunubi, suka zo wajen Annabi Musa, suka ce, Ya Musa, da ke Allah ya tsara duk annabin da al'ummarsa in suka saɓi Allah, ba su isa su zo gaban Allah su ce, Ya Ubangiji, na saɓe ka, Allah ka gafarta min, Allah ya gafarta musu ba. Sai sun je wajen annabin, sun tona asirinsu a gaban annabin, ya annabuwa ne, ai jiya da daddare na ɓuya a waje kaza, nai kaza, nai kaza, nai kaza, ka jagorance ni zuwa ga Allah, ka nema mun afuwa a gurin Allah, Allah ya gafarta mu. Sannan annabin zai roƙi Allah, Allah ya gafarta wa wannan bawan Allah. Amma muku al'ummar annabi, me Allah ya ce mana, wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Me Allah ya ce ma idan muka yi gafara, muka nemi gafara, yursilis samaa alaikum midrara. Allah zai saukan mana da ruwa, wa yumdidukum, Allah ya bi amwalin, Allah ya ƙara mana arziki, ƙofofin samun musu buɗe. Allah ya ce zan ba su ‘'ya'ya, wa yaji Allah kuma anhara, kuma zan sanya musu ƙoramu, in sanya ƙasa ta kyau ta kore. Al'ummar Annabi Musa da suka saba Allah, suka zo suka ce, ya Musa, ka jagorance mu Allah ya gafarta mana. Me Allah ya ce musu? Faqtulu anfusakum. Allah ya ce ku kashe kawunanku. Suka zo suka ce, ya Musa, yaya za a yi mu kashe kawunanmu? In wane ya ɗaga takobi sai ya ga ɗansa, ɗan ya ɗaga takobi ya ga ƙaninsa, wannan ya ɗaga takobi ya ga ɗan uwansa, suka kasa kashe junansu. Sai Allah ce, to zan sanya musu duhu, idan na sanya wannan duhun ba wanda zai ga ɗayansu. Haka Allah ya sanya musu duhu suka dinga karkashe kawunansu. Amma muka al'ummar manzon Allah, me Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, idan suka yi zunubin, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul. Me Allah ya ce, lawajadallaha tawwaban rahima. Allah ya ce idan suka yi laifin, suka yi barnar, suka yi ta'addancin, suka yi zunubin, idan suka zo ma suka ce suna neman gafara, ka shige musu gaba, ka roƙa musu in gafarta musu, ya ma'aikin Allah, wallahi zan gafarta musu. Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan al'ummar ta zamo al'ummata. Allah ya ce, a'a ya Musa, wannan Al'ummar Ahmad ce zai zo nan gaba. Allah ya ce, ya Musa, wannan al'ummar da kake ji da gani, ba zan taɓa halakar da su ba, duk abin da za su yi min. Annabi Nuhu, al'ummarsa ne musu ɗufana, na halakar da su. Annabi Isa, sai da ma na mai da mutanensa aladu, sannan na halakar da su. Annabi Salihu, Allah ce mana ya faddamdama alaihim rabbuhum bi zambihim. Da suka kashe taguwar Allah kashe su yayi, Allah ya dandabe su, Allah ya kisfin su. Akwai mutanen Annabi Hudu, Allah ruwan tafasasshen yashi Allah ya musu. Akwai mutanen Annabi Ludu, Allah kisufin su yayi, Allah ya dara ƙasa ta daddare suka faɗa, Allah ya halakar da su. Haka Allah ya dinga halakar da al'ummatai, ya dinga amma muku al'ummar manzan Allah, a yi saɓan, a yi saɓan, a yi ɓarnar, idan Allah ya mulmulo azabar, ya mulmulo bala'in, sai Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Wannan fa duk alƙur'ani ne yake gaya mana mu al'ummar annabi a wajen Allah. Ya ce, ya ma'aikin Allah, wallahi ba zan azabtar da al'ummar ka ba, mutuƙar kana cikinsu. In Allah ya mulmulo azabar, zai je ko Allah sai ya kalli rauda kabarin manzon Allah. Allah ya ce, wallahi ya ma'aikin Allah, masu son ka su ci arzikinka, wanda baya son ka ma ya ci arzikinka. Shi yasa manzon Allah sai ya ce, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Rayuwata a gare ku, ina zaune a tsakaninku, in kai in kawo alkhairi ce a gare ku. Haka zalika in yi wafati in koma zuwa ga Allah alkhairi ne a gare ku, dan zan je can in dinga gyara muku makomarku kafin ku zo. Haka fa annabi ya Allah yake, sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan al'ummar ta zamo al'umma ta. Sai Allah ya ce, a'a ya Musa, wannan al'ummar Ahmad ce. Annabi Musa fa Allah ya dinga gaya masa irin falalarmu da girmanmu da sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, idan ba za ka sanya wannan al'ummar ta zamo a cikin al'ummata ba, to ya Ubangiji, nisa na a cikin al'ummar. Ku ji fa girman Annabi Musa. Shi ya ce Allah ya sa shi a cikin al'ummar manzan Allah. Sai annabi Allah ya ce, to ya Musa, ka saurari abin da zan gaya ma. Ya Musa, in nisdafaituka alan nasi, bi risalati wa bi kalami, fa kuz ma ataituka wa kun minash shakiri. Wannan fa duk alqur'ani ne yake gaya mana. Yace ya Musa, na zaɓe ka daga cikin bayina, cikin ƴan adam, na baka risala shine manzanci. Sannan kuma na zaɓe ka in yi magana da kai, zaka ce ya Ubangiji, na ce na'am ya Musa, laisa baini wa bainaka tarjumanu, tsakanina da kai babu wani tafinta da zaka gaya masa shi kuma ya gaya min, in gaya masa shi kuma ya gaya maka, babu. Wannan girma ne na baka, ka zama daga cikin masu godiya. Ce to ya Ubangiji, na gode a hakan ma. Annabi Musa fa haka ya dinga roƙar Allah, Allah ya masa, Allah ya masa, sai Allah kai da ya ƙure, sai Allah ya ce to ka zama daga cikin masu godiya. Idan na yi ma ni'ima, na yi ma falala, na yi ma baiwa, me za ka yi? Ka gode min. In la in shakartum, ni kuma sai in ƙara ma, in ƙara ƙara ma. To haka fa al'ummar manzon Allah muke. Allah ya dinga ɗaga darajarmu, ya dinga ɗaga darajarmu, ba don kowa Allah ya mana ba saboda shi wannan manzon Allah, shi annabin nan. Dan Allah me ya kamata ne? Sai mu ɗaga hannu mu ce Allah mun gode ma. Idan muka ɗaga hannu sai kuma mu bi annabin, mu bi sunnarsa, mu bi shi sau da ƙafa, sai mu dace. To al'ummar annabi kenan. Allah subhanahu ta'ala ya ɗaga darajarmu, ya fifita mu. Kai, a ranar alƙiyama ma ko da yake ma dai daman a gaba za mu zo alƙiyama, in mun faɗa annabi a duniya, an ji yadda annabi yake a nan duniya, to za mu hau sama, a jiyaya annabi yake a sama, in mun je sama to za mu koma lahira.
Za mu ji ya manzon Allah yake.